Ran da aka naɗa Sunusi Lamido Sunusi, shi ma Ganduje sabon gwamna ne, tare suka shigo. Da ya shigo a ranar, ana zuwa farkon sallah da zai yi, farkon sallah da zai yi ta Idi, ita ta fara ɓata mana rai. Sallar Idi ta zo, aka buga wa sarki Sunusi Lamido Sunusi, shine liman. Kin san shi ko ina sai ya karɓi liman, ba shi da wani abu, kowa ya kan limamu. Akwai limamin fa na Kano, amma duk ya karɓe mai aikinsa. Shekaran jiya murna aka riƙa mai, aka ce aikinka ya dawo. Shi ya jamu aikinka ya dawo, an karɓe. Kuma inda zaki gane yana da ilimi, amma wane ya manta da ilimin saboda sauri. Wannan lokacin da ya je ya san cewar juma'a akan bako ba wajibi ba ce, amma ya karɓe wa limamin ma na loko ɗin inda suka je na wannan garin ne ko loko ne ko suna wani, ya ƙwace limanci. Shi ya limanci fa, shi kullum sai ya nuna, kin sa abin da yi, ai yan ƙauyen ma ya nuna musu ya iya larabci. Je ta zuba musu larabci, ya zuba ya abin nan, wai ya nuna ai shi malami ne. Maimakon ya tawalu'u ya koma baya, wani ya ja shi limamin, shi ma limamin garin ya ji daɗi ya ja sarki, ya ji ya ja sarkin Kano, ya alfahari da wannan, amma bai shiga cikin mamu ba, sai ya karɓa ci gaba. Haka yake. To haka yi wannan rana ya karɓi sallar Idi, muka bugo masa cewar ga mu nan za mu zo, mun taho, baki ga irin gudun da muke a hanya ba. Wallahi kafin mu zo ya tada sallarsa. Da mu da gwamna akan kwalta muke sallah, kowa ya gani. Ba mu samu sallar ba. Da aka gama sallah muka tafi, aka gaya masa ba kyauta ba. Na gaya wa sarki a cikin abubuwan da ya aiko, kuma aikowa ya bari in gaya muku yanda abin ya faru jama'a, ba wai faɗa nake yanzu ba, abin da nake gaya sarki ne ni da shi, shi nake so ku ji. Ya aiko jakadiyarsa wurina, Binta sunanta, wanda ta aiko ta Binta Adamu Bacirawa, matar Isiyaku, wani famanan sakatare ne wanda ya ritaya. Ita ya aiko zuwa gare ni, ya ce a zo, tana da alaƙa da ni, ta sani, ta gaya min sarki yana son gani na. Ta zo gidana ta same ni, ita wannan Binta, ta ce mini sarki ya ce yana son ganinka. Na ce me yake faruwa? Ta ce an ce ba wanda zai iya sulhunta sarki da gwamna sai kai Alibaba, saboda haka sulhu za a yi. Na ce to Binta, gwamna baya gari, ni kuma ba zan je wurin sarki ba saboda rigimarsu ta ɗan yi tsamari, sai na gaya gwamna. Amma in gwamna ya dawo ki gaya mai martaba zan zo in ya yarda. Gwamna ya zo, muna tare da ni da shi da Nasiru Aliko Koki da dufuti gwamna, mu huɗu a ofishinsa. Na ce Excellency, sarki ya aiko na je, amma ya ce dalilin kira na don in zo in muku sulhu. Gwamna ya ce to ba laifi, ai sulhu alheri ne, ka je. Na buga wannan Binta na ce ta gaya wa sarki, ta gaya masa cewar gwamna ya da in je, yaushe zai zo? Aka bani gobe 11 na dare. Lokacin Shek Karibullahi yana karatu a gidan sarki da azumi ne. In ya an tashi da karatu in je mu zauna da sarki. Aka haɗa ni da wani wai shi ya haya wakilin Falaki, ba Falaki ne, wakilin Falaki ya haya, shi ma ƙanin sarki ne. Aka haɗa ni da shi, aka ce in zo, suka ta jira na a bakin gate. 11 muka zo, sai muka ga lokacin ake fita da karatun. Bayan an watse muka shiga, ya ɗauke ni ya kai ni wurin mai martaba, da ni da ɗana Salim. Muka shiga wurin mai martaba, muka zauna kafin ya fito. Akwai kujera doguwa, akwai wasu kujeru da haka a cikin wani labirari, Salamatu, a cikin wani labirari a gidan sarkin a sama. Can sai ga sarkin Kano ya fito murabus, wato shi Sunusi Lamido Sunusi ya fito babu rawani. Ya fito muka gaisa, ya Mala Ali Baba mai da ya miƙa hannu na ƙi karɓa, na durƙusa a gaban ɗana Salim. Kuma Salim ya san da Buhari ma hannu muke, da gwamna ma hannu muke. Na durƙusa muka gaishe shi mu da Salim ɗin. Ce na gode, ya koma kan kujera, ni muna ƙasa. Na ce to Salim, koma ka jira mu can.
Ya ce abin da ya sa na kirawo Kamala Ali. Domin to gwamna ya gaya min, ya ce watakila ya tambaye ka me muka yi mai, duk abin da ka sani ya mana ka gaya mai. Ya ji gwamna. Saboda haka sai ya ce Malam Ali Baba ina gajiya. Abin da ya sa na kirawo ka, munafukai sun haɗa mu da gwamna. Rigima ta yi tsanani da shi, hatta waya ta baya ɗauka. Gwamna da koyaushe yana gidan nan, amma yanzu ya zama waya baya ɗauka. Ali Baba, sannan kuma an zo an kacaccala gidanmu, an raba gidanmu, an ba da sarauta, an ɗauki haƙƙinmu an ba wa 'yansu. Wani irin laifi muka yi haka? Sai na ce to mai martaba, tunda ka kira wani zan gaya ma, tunda ka ce laifi kuma ka ce mun zo ne domin in muku sulhu, to amma sai an gaya ma laifin. Farko dan kai daɗe, mun zo za ka tada sallah, mun gaya ma za mu zo, ka tare kafin mu zo. A kan kwalta gwamna ya sallah. Ya ce to ai an ce mun ya shigo masallaci. Na ce in ya shigo gwamna a bayan sahu zai tsaya? Ba wuri za a ware mai ba inda zai zo da shi da mutanensa a gaban sallah, tunda ba farilla ba ce, ko yaushe za a iya yin sallar? To ai na ba da haƙuri a wansa ta tima, ai na sauko, sarki ba sauka daga doki, amma na sarko daga doki na zo na ba shi haƙuri, ashe ba a haƙura ba. Na ce laifin ka ce a gaya ma. Shi kaji ɗaya. Na biyu, ranka ya daɗe, za mu yi siyasa, za mu yi zaɓe. Duk wani ɗan PDP wanda za su je a zaɓe, ka kawo miliyan 2 ka ba wa kowa ranka ya daɗe, domin ya kada mu, ya kada jam'iyyar APC. Ranka ya daɗe, wannan yana cikin laifukan da kai mana. Sai ya ce ah to ai abokaina ne na hurɗa, ya sun zo sun gaya min za su tsaya taro, abokan hurɗa ba zan taimake su ba. Na ce ranka ya daɗe, a APC baka da irin wannan abokan? Me yasa su baka taimake su ba? Ya ce to amma kamata ya mutum ya yi iko da dukiyarsa, ba sai an sa shi ga yadda zai ba ga wanda zai bawa. Na ce laifin ka ce in gaya maka, in na gama ka bari in kare ka tattara su ka doki. Na uku, ranka ya daɗe, wanda ya fi kowanne girman laifi a wurin Ganduje, wurin kowa ya ɗan siyasa, idan a wurin Allah ne kuma sunan laifin shirka. Idan ka ce a bauta Allah tare da wani, to ka yi shirka. Babban laifi ne wanda ya fi kowanne laifi a wurin Allah. Shi kuma ɗan siyasa laifin da ya fi kowanne girma a wurinsa shi ne ka ce a zaɓi wani ba shi ba. Shi kuma wannan laifin ya fi kowanne. Ranka dai da daraja irin taka, ka fito rediyo da Facebook da abuwa ka ce a zaɓi Abba gida gida, domin shi ɗan gidan nan ne, ɗan Bakwayo ne, ɗan jikan Bakwayo, ɗan Ahmadu wane ne, ɗan Sharu, duk ka faɗa. Ka ce a zaɓe da hakimanka da masu unguwanni da dakatai, ka ba su umarni su zaɓi Abba. Dubi girman kujerarka, ko ba su bi dan umarni za su yi dan tsoronka. Wannan abin aka faɗe shi a rediyo. Wannan shine babban laifin da ya fi damun Ganduje. Sai ya ce to kai ko kai ne gwamna zai fito da gidan, yanzu ka ce dan Bakwai jikan waye, to dan gidan nan ne fa, yanzu za a ɗauko gwamna daga gidan ku ka je ka ce ai wani gwamnan ba annan ba. Aka yi inconclusive. Sarkin Kano bai samu zama ba, ya je Abuja fadar gwamnati ba a san nawa ba, lalle lalle a bawa Abba. Shi ne ya ci, kai ba INEC ba ne, kai ba kai ka ƙirga ba, kai ba ka je wurin zaɓe ba, ba ka san yadda aka yi ba, ba ka da wakilai, amma ya dage. Federal government ta ce a ba ruwanta, sai abin da INEC ta yi. Yayyayi aka ƙi rushewa. Salamatu ya da kira malaman Kano, ya sa su shiga rediyo, wasu na jikinsa, wasu malamai na jikinsa, ya ce su shiga rediyo su ce mutukar ba a ba Abba ba Kano za ta kama wuta. Malamai suka yi ta wannan maganganun, aka yi kamar Kano za ta ƙone. Suka rikita Kano, shi ya rikita Kano, aka yi ta tura mutane, Kwankwaso na yi, su suna yi. Wannan abin ba a yi aiki da shi ba. Aka zo aka tabbatar da gwamna Ganduje. Maimakon ya haƙura haka, a wannan lokacin fa, dubi kotu, wallahi idan kika ga rawar da Sunusi Lamido Sunusi ya yi domin a fincike Gwamna a ƙwace a ba wannan, duk wani ƙarfi da kika sani ya nuna. Allah ya ƙi yadda. Da kotun jiha, da ta Kaduna, da ta Abuja, duka ƙarfin duniya ya nuna. Ƙarshe ran da za mu tafi Supreme Court ma, ranar muna Abuja. Nan yake cewa yana Abuja, ya tafi Abuja. Duk wani babba ya je ya gan shi wallahi, wanda zahiri ya fito baban gida. Amma duk inda ya je sai an bugo an gaya gwamna. Gashi ya zo yana roƙon a cire ka. Gashi ya zo yana roƙon ka ba. Amma Salamatu, ba wanda muka gani na zahiri wanda muka yadda, sai wanda muka gan shi gashi a gaban baban gida. Kuma ba zuwa, amma ana da a Supreme Court ɗin nan. Ya je a Supreme Court ɗin nan, aka zo ya ce da Abba ya zauna, an tabbatar masa cewar za a ƙwace wannan abin a ba Abba. Salamatu. Ya yadda, ya ce da Abba sai tsaya, Abban ya je Kaduna, ya je Abuja. Kowa ya ga hotona da Abban ma da mu da Musa Ilyas Kwankwaso. Wannan zuwa sai da daddare suka shirya komai. Idan aka sauka a Kano, za su sauko ga baki ɗayansa airport. Zai tura sarakuna, yaransa na fada da mutanen Kwankwasiya a taro su, su shiga buɗaɗɗiyar mota ɗin nan ta sarki, su ɗaga mutane hannu tun daga can har zuwa fadar gwamna, har fadar sarki. Sannan suka ce za a yi ta buga bindiga ta sarauta ba ƙaƙƙautawa saboda murna an cire Ganduje. Duk wannan abin an gaya Ganduje duka, amma Ganduje bai ɗan mataki ba. Aka yi, Ganduje ya nasara. Salamatu, Ganduje ya nasara. Aka yi nasara a Supreme Court. Maimakon a dawo, sai kuma ya sake dawowa kan sarakunan da aka yi, ya sake tsunduma kotu, sai an cire wannan sarakuna. Kotu ta zo ta ce ta dakatar da su saboda an yi abin da ba daidai ba a wurin dokar tabbatar da su. Ganduje ya gani maimakon so yayi a ɗaukaka ƙara, in an ɗaukaka ƙara a ta yi har lokaci ya cinye. Sai Ganduje da yake ya fi shi ƙwaƙwalwa da wayo, sai Ganduje ya ce mun yarda da abin da kotu ta ce. Kurakure aka yi a wurin dokar, to za mu gyara kurakuran. Sai aka sake mai da abin majalisa, aka gyara kuskuren, aka tabbatar da sarakuna. Bai gaji ba, ya ci gaba da ƙarar Ganduje.
SA, lokaci.
A'a, ai ko ya ci sai na ƙara miki wannan. Sai dai a ƙara mun ko minti 5 ne sai ya shiga. Salamatu, daga nan aka yi nasara da shi. Aka bar sarakuna. Aka kawo doka, aka ba wa Ganduje doka, majalisa yana da ikon tsige sarki da dasa sarki. A sa shi, a tsige sarki, a dasa sarki. Aka ba Ganduje wannan dokar ta karɓu, kuma bayan da za ka yi da ita. Amma maimakon Ganduje ya ga wannan dokar ya cire shi a ranar, duk mun ce ya cire shi wallahi, duka. Duk wani mai faɗa a ji a gaban gwamna mun kowa ce cire shi tunda an baka dama. Ya ce a'a, ai ba haka ake, dan an baka damar yin wani abu, to kar ka yi abun kuma da zai zama azaba ga wani. A ƙyale shi, sai dai in ya ƙi bin dokokin. A cikin dokar akwai in an kira ka taro uku baka je ba za a cire ka. Akwai in baka biyayya da gwamnati ba za a cire ka. Duka irin wannan. Amma tun da aka zo gwamna da ya tashi fa, ga sarakunan da ya naɗa, amma sai ya ce ciyaman na sarakuna sarki ne. Amma Salamatu, tun ran da aka mai da shi ciyaman na sarki bai taba zuwa taro ko sau ɗaya na sarakunan, an kira shi baya zuwa. Ko ɗaya ba zai je ba. Duk dokokin ne ya karya shi. Doka ce idan zai fita sai ya sanar da gwamnati. Tun da aka yi wannan ya fita ya fi so 50, ya fi so 100 ma tsakanin Najeriya waje da cikin gida. Ba ɗaya da ya taɓa cewa a ƙyale shi, gwamna ya ƙyale shi. Duk aka tara wannan dokokin. Yanzu dan Allah jama'a, ranar da za a cire Sunusi Lamido Sunusi, ranar ya kiran 'yan majalisu ya yi mitin da wasu har namu ba mu san me suka yi ba. A ranar an kiransa, an yi taron almajirai ranar aka ce ya zo don ya yi magana. Wallahi gwamna sai da ya leko bayan an daɗe wurin ƙarfe kusan nawa bai fito ba. Gwamna ya leko ce sarki ya zo, an shirya sarki wurin zaman su ba. Gwamna ya leko ya fito ya ce sarki ya zo, aka ce wallahi bai zo ba. Sai aka ce ya aiko a ga mai bai da lafiya. Gwamna ce to shikenan. Wannan ranar ta faɗa masa. Wannan ranar ita ce ajalinsa a mulki. Rannan aka sarewa maciji wuya, aka gama da shi. To yanzu jama'a Kano, Dan Allah, a ɗan tambaya al'umma masu jin. Dan girman Allah, jama'ar Kano, yanzu ku ɗauka ku ne Ganduje. Wannan abubuwa yake faruwa akan kuma kuna da wannan damar. Shin in